Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, dama na zo ne akan maganar gadon nan da kuka yi wata 2 da suka wuce.
Hajiya, wata 2? To mu nan da kike gani ko Abuja a kawo aiki maka kakara, aikin mu mai kyau ne. A za ki zo ki ce wani wata 2 ba?
Dakata. Kun mun aiki, kun mun ha'inci gaba ɗaya kwata-kwata, gado bai fi wata 2 ba duk ya rugurguje, ya yi diddiga.
Kamar ya mun muke ha'inci, mu nan ba mu ha'inci da Allah. Allah ki seta ma kawai haka kuɗin nan mu baran faɗa miki kamfanin mu dar an dar ne, in kin ba mu zare mu cika miki aiki. Mu ko irin jiran nan da ake da gaibu ba ma yi. Kuma za ki zo ki wani wannan na dai gane ki, amma gaskiya mu ba aikin mu ba ne ba. Irin ku ne yan damfara, ku sai kaya a wani gurin ku zo ku rena mana hankali.
Ni ba kuka yi wa laifi, amma kuma ka zauna ka nemi wannan shikenan, tunda ka ce haka bari na kira mijin
Idan da matakin da za ki ɗauka mijinki kowa za ki kira wa 'yan rena hankali. Allah ya can nan matsar Allah ne ina hau.
Alhaji.
Allah ya sa jijiyar rana.
Eh, ina gurin kafinta nan, kai ka ji rashin mutuncin da yake mini, dan Allah maza maza ka zo yanzu nan.
In ya zo ya zare mun ran kai.
Eh, ina gurin, ina gurin.
Fa.
Lallai ma. To wallahi tallahi yau wallahi sai ko a canza mun garin nan ko kuma a yi wacce za a yi.
Sa'ad ki da raran sai da sarkin da ya busan numfashi ba na fara da ɗan kwali da tuni na tura ki.
Za ka bani tsoro ne?
Dama ni baran da kika gani in gulse da fatan zabo. Da na tura ki gaba zan yi, na rantse da Allah ba.
Dama kun kafa gurin ne saboda ku dinga damfaran mutane kuna ha'inci ko?
Kuke.
To ko yau idan kuna tafiya da wuta sai an canza min kaya ko kuma a biya ni kuɗi na.
Launi na ga yanda ake zara. A garin nan a aibe ni kuma ɗan kwali ya rena mun hankali. O ki turo wanda zai kwatan mu cikin Allah ɗan matsa.
Za ka babu inda zan je, za ka yi bayani kuma.
Ne kana biyar ta kiɗi na shago ina kai ka inda
ka gan shi na tunda na zo yake min rashin mutunci a gurin
nan. Sai dai mu sassauta ma kada ka hau ka ci.
Kai matattawa kake wa rashin mutunci?
Oke, ai sai ki ce mun wannan ne. Wannan ai kusan nauyin tirela guda ne. Wannan ba dole ya fasa katakon ba.
Mijin nawa kake cewa tirela?
Kai, mi siyayya a gurinka kuma ka zo ka rinka ci mana mutunci a gabana.
Na rantse da Allah in na san da kai aka zo na ganka dar an dar zan auna gadon nan, in na sa katako a gurin Allah ya tsina rodi zan sa.
Ai da sai ka sa
bata ɓaci ba. Yanzu ma bata ɓaci ba. Zan tattaro guntun katakon in ba ku kuɗin ku yi gaba. Aiki hajiya ba haka ake ba. Mu nan ba a cutan mutum. Sai ki ce mun mijin naki gari guda ne. Ai wannan ya ci uwar mutum ɗaya. Wajen mutum 20 yanzu Alhaji ya za a yi da guntun katakon na gidan.
Abin da nake so na gaya maka, wannan gado da kuka yi ba mai lastin ba ne. Tun kafin na aure ta ina akan gado nake kwana. Gado na ba abin da ya taba samunsa, amma daga hawa ɗaya, biyu, uku gado ya ruguje.
Amma dai Alhaji in tambaye ka.
To.
Ba irin wanda ake siyarwa a gafan na yayin nan kake hawa ba. Dan in dai gado ne wanda aka yi da katako wannan, Alhaji in dai za ka hau kuma ga wallahi sai ya rauta. Wallahi Alhaji sai ya rushe.
Kai, dakata, cin mutuncin nan ya isa haka. Ni na gaji da irin wannan abun. Wani irin rashin mutunci ne tunda na zo gurin nan kake faman zazzaga mini rashin mutunci? Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ku biya ni gadona ko kuma ku sake min sabo. Alhaji kana jin abin da yake cewa wanda yake cewa rushe shi.
Zan ma duka saboda ka sa matata kuka, sai ka yi kuka a nan kai ma.
Kwantar da hankalinka, ba sarkawa ne.
To.
Ni da bai kamata bai ta waccan ɗan kwalin ni da nake so da ke duk wani da zai mata ƙasa.
Ba wannan magana. Ai sai dai ka bada sabo wanda zai ɗauke ni ko kuma mu je ka gyara shi.
To Alhaji bari in auna ka. Ai tsayin gadon ma ya kai ka.
Ina yin juyi kuma.
Eh dole ai na ga alama. Dan juya mu ga. To Alhaji ka ƙara sabon da.
A kai tare. Dama ɗan bakin yaron nan da nake gani shi ne ɗan bakin yaron nan. Ɗan Yaron nan kai ka ɓata min da taso.
La ilaha illallah. Wallahi zai buga shi da ƙasa. Kai tsawonsa ne, tsawonsa ne.
Ha? Wala!
Ya ma.
Kai ka ɓata min da wallahi.
Eh, wai wannan waye?
Buga shi da ƙasa. Buga shi da ƙasa da Allah.
Kai kawai majalisar mu za ka zo.
Ah! Wayyo Allah!
Kai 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 tsawonsa ne fa.
Wayyo Allah! Yau! Kai!
Babansa ne. Kai kai zo nan.
Wallahi Allah. Wayyo Allah na.
Wannan ba ubanka ba ne ba? Wannan ba ubanka ba, ubansa ne.
Ka kwamsa wallahi. So ne ya buga shi da ƙasa. Take mai wuya. Saboda abin da ya ubansa kenan shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni abin da ne kuma overload. Ban kai ga haka ba wallahi.
Ai kaga abin da nake gaya maka. Kaga shi yanzu wannan yana da tarihin ka. Shi isa ake so mutum ya bar tarihi mai kyau. Kaga ka bar tarihin banza, ya ji abin da kai wa kakansa.
La ilaha illallah. Kaga bakin sa wallahi yadda ka san gidan
Kaga
Na
burodi ba.
so shawarar da zan baka, kana ji ku iyaye a hankali, na kama ƙarfi na ɗan hau ne kai.
A zo nan.
A kware ai eh
Wannan ban gaya maka ne, wannan in ka biya ta shi dan hau ne, wannan dan iska ne.
La.
ai na ga lamba ɗaya ne.
A banza yan CID za su kama ka. Kuma in aka kama ka, wallahi in dai tare kuke da wannan ba za ka fito ba. Wannan bai bi iyayensa ba, shi ma wannan bai bi iyayensa ba. Sak a wallahi baka bi iyayensa.
A'a, ni fa ba haka ne ba. Wallahi ya mun overload.
Ya maka overload.
Wallahi ya mun overload.
To ai baka san wani abu ne ba. Ai yanzu wani zamani
So ɗaya na daba ture mai hula.
sau ɗaya.
Eh, so ɗaya, amma wannan kaga za ɗaga ni sama na ji ni a kar.
Kai
To
ka ce kai ma tsohon gwangwani ne.
eh mana, yi mana, yi mana.
A yi ba a banza ba, ka ce kai ma kai to bari in faɗa maka.
Yanzu jika.
Fa billahi allazi ka bi duniya a hankali sai ka yabi irin wannan 12.
Eh,
To ko irin ka aka samu ɗaya ma ai wanda wannan 12 ɗin.
yanzu kai babu rasina ubanka ne fa.
Wala ban ga zan biyar suna masa ba. Na so ya take mai wuya da ya buga shi da ƙasa.
To yanzu abin da nake a yanzu abin da nake so da kaga wannan abin da ya same ku, to ya zama izina ga al'umma.
Haka haka ne.
Ka gane? Kai yanzu ka kiyaye. Ka ga dai abin da kai wa iyayenka. Gashi ka haifi ɗan zamani yana ƙoƙarin wannan, wallahi wannan baka tuba ga Allah ba, wannan da bindiga, eh, da bindiga zai zo ya harbe ka.
Wallahi wannan ko a ɗakin sa yake in ka ga dai bacci sai na ƙara mai da kuba.
Eh, to
Amma in ba haka ba wannan tsaf zai iya kai ni dama kai mun baki.
So ne
abin da nake so da kai, kai zaman ka nan.
Eh.
darajar ka ya ci.
Eh, to abin da nake so da kai,
Ya ci darajar ka. Wallahi da sai na sa an sace shi. Wallahi ɗauke mun shi za yi aiki da nafin ita ce sana'ar.
La ila kowa zai ba da kuɗin ku za ku biya wallahi. In ba kun ɗauke ni ku za ku biya.
Kai kana cikin yankin nafi ɗin?
Kwarai kuwa ai ita ce sana'ar da muke yi tafi kawo kuɗi babur ɗin nan ma sato shi.
To ɗan zauna za mu yi magana da babanka. A kaji zuciya ta ma ta tashi.
Wai ba a
A'a, zuciya ta tashi. Yaron nan da ya ce ɗan kidnapping ne, wallahi wallahi a banza tun da babu imani a cikin zuciyarsa. Dan kuɗin da kake ɓoyewa kake ganin cewa ka adana, wannan yaron a banza zai sa a sace.
wallahi ba da shi zai yi. Wallahi wannan da haihuwarsa kwara kwara asuwaki dan cana wallahi.
A wannan a wannan abin da nake so da kai, ka gane, mu je wajen liman.
Eh. Bali.
Eh, to abin da za mu yi, wannan sarƙa za a saka masa.
Eh wallahi.
Eh, a saka, in baka saka masa sarƙa ba wallahi zai saka maka.
Sai ya samu wallahi.
Mu tafi, zo mu je.
Sai ya samu. Ni dai na yi nadama, na yi nadama aikata irin wannan hali.
Kaga dai, eh,
Sannan kuma masu yi ma gaskiya su kuya. Dan in kai ɗaya sai an ma triple ake yi.
ai
In kai abin arziki ba ruwan Ubangiji sai baka double.
yanzu kai abin arziki ƙwaya ɗaya sai an maka 1000. In kai abin tsiya ƙwaya ɗaya sai an maka miliyan 10. Yanzu kai daga cikin miliyan 10 nawa aka yi maka?
Shi
Zo mu tafi.
sa na ƙi haihuwa. Ahe ashe duk ba a manta ba.
Ka gani?